أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya satin da ya gabata. Mun tsaya ne yayin da yake cewa wa kana shekul imamul ajallu shamsul a'immatul khulwani. Wato nan mun shiga ɓangaren da mai ta'alimul muta'allimi yake ba mu wato bayani akan girmama malami. A cikin girmama malamin ya zo kan wani nukta da yake magana na daga cikin girmama malami yi masa hidima. Yi masa hidiman nan, a baya mun karanta cewa yin hidima malami yi wa kai ne. To mun karanta kisoshi na malamai magabata akan hidima malamai, har kan wanda ya hidima malaminsa Qadi Imam Abazidu Dabbusi, shekara 30 yana girka masa abinci. Yau kuma ga wani kisan har yanzu na wani malamin. Ya ce wa kana shekul imamul ajallu, babban malamin nan mai girma, shamsul a'imma, ranar limamai, mana ranar malamai. Shamsu ɗin nan kalma ce ta yabo, isti'ara ce. Alhulwaniyu rahimahullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce kad kharaja min Bukhara, ce wata rana ya fita a garin Bukhara, domin garin Bukhara gari ne na ilimi. Ya fita a garin, wasa kana fi ba'dil qura, ya zauna a sashen wasu alƙaryatai, ayyaman, na wasu kwanaki. Babban malamin duk me ya bar garin Bukhara ya tafi ƙauyuka, wani ƙauye, ya ce li hadisatin, saboda wani hadisa, wani abun aukuwa da ta auku, waƙa adlahu, wacce ta auku masa. Wa kazzarahu talamizuhu, lokacin da ya bar garin Bukhara ya tafi wancan gari, to almajiransa sun yi ta ziyartansa, duka almajiransa suka ziyarce shi a garin. Amma gaira shekul Imam alqabi Shamsul A'imma, banda wannan babban malami alƙali Shamsul A'imma, wanda ake masa laƙabi da Shamsul A'imma, wanda sunansa Abubakar Zarnaji, sunansa Abubakar Zarnaji rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, shi bai ziyarce shi ba. Kuma ana son a riƙa yawan ziyartan malami. Faƙala lahu hina laqiyahu, malamin nasa lokacin da ya same shi ya da shi, sai ya ce masa: lima lam tazurni, me yasa baka ziyarce ni ba? Faƙala lahu, sai almajirin ya ce masa: kuntu mashgulan bi khidmatil walidati, ce abin ga uzurin da yasa ban ziyarce ka ba, na shagalta ne da yin hidima wa mahaifiyata. Ma mahaifiya ba, ma mahaifiyata. Faƙala, sai malamin ya ce: turzaqul umra, da a azurta ka da rayuwa, wala turzaqu raunaqad darsi, amma ba za a azurta ka da jeruwan darasi ba. Mana da ka samu duniya da rayuwa zai ma sauƙi, amma malanta da ka yi almajirai ba zai zama ba. Wa kana kazalika, kuma sai almajirin ya zama haka. Fa innahu kana yaskunu fi aksari awqatihi alqura, domin mafi yawan rayuwan almajirin a kauyuka yayi ta zama. Walam yamtazil lahu darsu, darasi bai jeru ba gare shi. Kenan a nan ana nuna maka, ya ce faman ta'azza minhu ustazuhu yuhramu barakatul ilmi, duk wanda malaminsa ya cuta dan shi, to za a haramta masa albarkan ilimi. Almajirai mu ji da kyau, duk wanda almalaminsa ya cutu ta dalilinsa, to za a haramta masa albarkan ilimi.
Wala yantafa'u bihi illa qalila, ba zai amfana da iliminsa ba sai ɗan kaɗan. Saboda haka mu almajirai masu neman ilimi mu kula, kar a ruɗe mu ka cutar da malaminka, kar a ruɗe mu ka raina malaminka, kar a ruɗe ka kai saba da malaminka. La, duk wanda ya cutar da malaminsa ko malaminsa ya cutu ta dalilinsa, to fa za a haramta masa albarkan ilimi. Ko ya samu ilimin, ilimin ba zai albarka ba. Domin ilimi ko ɗan kaɗan ne mai albarka ya fi ilimi mai yawa da bayi da albarka. Sai ya ce wala yuntafa'u bihi, mutane ma ba za su amfana da ilimin nasa ba illa qalila, sai ɗan kaɗan. Ka iya samu irin wanda suke cutar da shehunansu ko cutar da malamansu, sai ka ga tarin ilimin amma kuma mutane ba su amfana da ilimin. Sai kaga wani ilimin san ɗan kaɗan ne amma mutane da yawa suna amfana da ilimin, saboda an sa albarka ma ilimin. Saboda me? Saboda sun yi hidima wa malumansu da ilimin. Ilimi ɗan kaɗan mai albarka ya fi ilimi mai tarin yawa wanda ba albarka. Ilimi mai yawa amma ka saba da malaminka, ka zagi malaminka, ka yi alƙaba'i wa malaminka, ka kafirta malaminka, ka bid'antar da malaminka, ka cutar da malaminka, to ilimin ba zai albarka ba. Innal mu'allima wa dabiba kilahuma la yansahani iza huma lam yukrama. Wannan baituka guda biyu yace innal mu'allima, lallai ka sani fa malami, wa dabiba da likita, kilahuma dukkaninsa su biyun nan, la yansahani, ba za su maka. In an ce yansahani anan, at-tabibu yansu adi nasiha nasiha dabibaka, ka je wajen likita ya sa ka a gaba, ya ce ka masa bayanin cutanka, ya ce to ga maganin cutankan, ka je ka yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai warkar da kai. Wannan shine nasiha da ake kira na likita. Nasiha na malami kuma, gyaran da malami zai maka, ya koyar da kai karatu ka gane ka amfana, shi kuma nashi kenan. To albishirinka, da malami da likita matukan baka girmama su ba za ka amfana da su ba. In kana son malaminka ya karantar da kai karatu zuciya ɗaya, ya fahimci kana girmama shi. Amma ko yaya kake, in baka girmama malaminka ba zai zage ya baka karatu kaman ɗalibinsa da yake girmama shi ba. Ka fahimci wannan. In baka fahimci wannan ba, je ka gaban likita ka nuna masa rainin wayo, za ku shirya, zai dube ka. Saboda haka innal mu'allima, lallai shi malami, waɗabiba da likita, kilahuma dukkaninsu su biyun nan, la yansahani izahuma lam yukrama, ba su baka abinda zai warkar da kai in su biyun nan baka girmama su ba. Fasbir li da'ika, yi haƙuri da cutanka, in jafauta ɗabibahu, in kai jafa'i ka zagi likitanka. Waƙana, ka yi ƙusa zuci, bijalika, da jahilcinka, zauna da jahilcinka, in jafauta mu'allima, in kai jafa'i alƙaba'i ma malaminka. Domin yadda gane haka, wani ta iya samuwa ya ce ai shi mai kuɗi ne, ai malamin ma in ya bashi kuɗi zai karantar da shi duk abin da yake so. La, matukan ba girma ba za ka samu ilimin ba. Domin gashi wa hukiya anna khalifata Haruna Rashid, an rawaito cewa khalifa Haruna Rashid, khalifa ne na Abbasiya. Ina ga Haruna Rashid ɗin nan ba sai mun sake yin wani dogon sharha a kansa ba. Khalifa ne wanda ya shahara, adili ne, amma kuma ana ba su wasu kisoshi na ababen dariya a lokacin kalifancinsa. Amma dai ala ayi halin khalifa ne mai kyauta, khalifa ne mai kyauta. Haruna Rashid shine khalifan wato Abbasiya na biyar. Wato a cikin kalifofin Abbasiyawa shine khalifa na biyar shi Haruna Rashid. Kuma abin mamaki, a zamaninsa shuhuransa ta ɗaukaka a cikin kalifofin Abbasiyawa, daga cikin wanda sunansa ya yi nisa a cikin kalifofin Abbasiyawa. To wata rana ya aika ɗansa ila Asma'i. Asma'in nan kowa ya san Asma'i, Babban malami ne da ilimi da adabi, ya shahara shi ma a zamaninsa, wato a sanin ilimi na Larabci, nahau, balaga, adabi. Shi Imam al-Asma'i wato malami ne na harshe. To a zamanin Haruna Rashid, kowa ya sani a Larabci ta wani irin bunƙasa a zamaninsa. To Haruna Rashid ya tura ɗansa na cikinsa, yana fa shugaban duniya a lokacin, domin Abbasiya shi maganan ba shugabancin, ana nufin khalifa ne na duniya. Ya aike shi ilal Asma'i, zuwa ya tura ɗansa zuwa ga Asma'i, liyu'allimuhu ilma wal adab, don ya karantar da shi ilimi da adabi. To ya kai ɗan gaban Asma'i yana koyan karatu. Fara'ahu yauman, wata rana Haruna shi sai ya kawo visit, ya kawo ziyara, ya zo dubiya gidan malamin ɗansa Asma'i ɗin kenan. Da ya zo, yana zuwa kan abin hawa, daga can sai ya hangi Asma'in, babban malamin ɗan nasa, yana alwala, shi kuma ɗan kalifan yana zuwa malamin ruwa. Fara'ahu yawman yatawadda wa yaksilu rijlahu, ya je sa malamin na alwala yana wanke kafansa. Wabnul khalifati, dan khalifan, ya subbul ma, yana zuba ruwa ala rijlihi, akan kafan shi malamin. Mana almajirin dan khalifan shi yake zuba ruwa ma Asma'i, Asma'i kuma yana zuba ruwa akan kafansa yana gogewa. Dan shugaban kasa fa. Fa'atabal Asma'i, sai Haruna Rashid ya zargi Asma'i fi zalika, a cikin faɗinsa, sai ya zargi malamin bi kauli, da faɗinsa. Wani irin zargi ya malamin? Sai ya ce masa: innama ba'astuhu ilayka litu'allimuhu wa tu'addibahu, فلماذا لم تأمره بأن يصب الماء بإحدى يديه ويغسل بالأخرى رجليك؟ Yace ni fa na tura maka shine don ka koya masa ilimi, ka kuma ladabtar da shi. Dama in ka tura yaro karatu, to abu biyu zai koya: karatu da ladabi. In karatu ya zo ba ladabi, to babu. Ya ce ai na koya ma shi ne, iyaka na turo ma shi ne don ka karantar da shi ilimi, ka karantar da shi ladabi. Me yasa baka umurce shi ya riƙa zuba ruwan da hannunsa ɗaya, ɗaya hannunsa kuma ya riƙa goge ma kafan da shi? Mana me yasa baka umurce shi ya maka alwalan ba? Jama'a, mu ji wannan kisan da kyau. Khalifa ne fa ya tura ɗansa, ya zo ya samu ɗansa na zuba ruwa malaminsa, malamin na alwala, ya zarge shi da cewa to ai ba zuba ruwa kawai ya kamata yi ba, ya kamata bayan ya zuba ruwan, to kar malamin ya yi wahalan goge kafan, shi almajirin shi zai riƙa goge masa kafan. To da ya faɗi haka, ɗan nasa fa ya zama ƙwararru a cikin adabi, saboda wato Imamul Asma'i ya karantar da shi. Shi yasa ya ce wa min ta'zimil muallimi, yana daga cikin girmama malami, ta'zimul kitab, girmama littafi. Yan uwa, har yanzu girmama littafi girmama malami ne, girmama littafi girmama ilimi ne. Fayan baqi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, Allah ya khudhul kitaba illa bi tahara, kar ya ɗauki littafin ilimi sai da tsarki. Tahara a nan ba tsarki na bawali ba, da alwala ake nufi. Sai ya yi tsarki, ya yi alwala. Haka magabatanmu suke yi. To amma yanzu ƙur'ani sai ga yaro ya ɗauka bayi da tsarki, ko malaman suna gani sun yi shiru. To na daga cikin girmama ilimi, na daga cikin girmama malami, girmama littafi, wanda kuma in an bar wannan girmamawan ba za a samu karatun ba. Domin wa hukiya, an hakaito, anna sheikh, an sheikh, daga shehi Shamsul A'imma, ranan limamai, Alhulwani kenan, rahmatullahi alai, Allah ya masa rahama, annahu qal, yace: innama niltu hadha al-ilma bit-ta'zim. Yace ni fa, in ji shi, na samu wannan ilimi ne da girmamawa. Ashe girmamawa na sa mutum ya samu ilimi cikin sauƙi bi iznillah. Me girmamawan da yake yi? Yace fa inni ma akhadtu ka gada, Domin ban taɓa ɗaukan takarda ɗaya ba, kagada shine takarda, illa bi tahara, sai da tsarki. In kaga ya ɗauki takarda da niyan zai yi karatu ko zai yi rubutu, to da tsarki yake ɗauka. Ya ce dan wannan Allah ya bashi ilimi. Wa shekul Imamu Shamsul A'imma, wannan babban malamin Shamsul A'imma din As-Sarkhafiyu rahimahullahu ta'ala, kana mabdunan, wata rana ya zama yana ciwon ciki, mabdunan, yana ciwon ciki a lokacin. Wa kana yukarriru fi lailatin, ya zama yana maimaitawa a cikin dare, yana mai sai aka yana maimaita darasinsa a cikin daren, ma'ana yana bita a cikin daren. Shi kuma a ƙa'idansa bai ɗaukan takarda sai da tsarki, gashi yana ciwon ciki. In mutum na ciwon ciki yana yawan hutu. To a cikin daren fatawadda a fi tilkan laila, ya yi alwala, ya yi ta sake alwala cikin daren 17 marratin, so 17. In alwalan ta warware, ya je ya sake alwala, ya zo ya ci gaba da karatu. Alwalan ta warware, ya sake alwala, ya ci gaba da karatu, alwala har so 17. Don me? Don girmama ilimi. Li'annahu kana la yukarriru illa bi tahara, domin baya maimaita karatu shi yana da tsarki da alwala. Wa hadha, yace wannan, li'anna al-ilma nurun, domin ilimi haske ne, wal wudu'u nurun, alwala haske ne. Fa yazdadu nurul ilmi bihi, sai hasken ilimi ya ƙaru da hasken alwala. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji yadda magabata suke girmama ilimi. Ɗaukan takarda ba su yi sai da alwala. Wa min ta'zimil wajibi, na daga cikin girmama wanda yake wajibi ne, Allah ya mudda rijlahu ila kitab, kar ya miƙe kafansa wajen littafi. Mana ka sa littattafai haka ya zama kafanka yana ta inda littattafai suke, wannan rashin ladabi ne. Ba a son mai neman ilimi ya yi haka, domin miƙe kafafuwa a jikin littattafai nau'in min alhaƙara, wato nau'i ne na ƙasƙanci, nau'i ne na rainako. Wa yada al-kutubat tafsir, kai hatta yadda ake jera littattafai, in kana da littattafai yadda zaka jera, to sai ka sa littafan tafsiri fauka sa'irul kutub, a dukkan sauran littafai. Ma'ana littafan fikihu na ƙasa, na hadisai na kansa, na tafsirai na kan hadisai, na ƙur'ani na kan tafsiri. Haka ake jera littattafai. Ba za ka sa littafin alƙur'ani ka ɗora wani littafi a kansa ba. Wato wa ba kutub tafsir fawqa sa'ir kutub ta'ziman, don girmamawa. Wala ya ba alal kitabi shay'an akhara, in ka aje littafi kar ka ajiye wani abu akan littafi, ka ɗauki wani abu ka ajiye akan littafi, mamnu. Ka ba a son, wato girmama ilimi ne, girmama littafi. Kar ka ɗauki wani abu mai nauyi in ba al'adar darura ba, sai dai Allahumma iska zai ɗauki littafin, ka ɗan samu wani abu ka tare. Amma ajiya, ka yi ajiya, ajiye wani abu akan littafi, girmama na wajibi, bai halatta ba hakan. Wa kana ustazuna, domin babban malaminmu ya kasance Shekul Islam Burhanuddin, shehin musulunci, hujjan addini, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, ya haki, yana hakaito mana, an sheikh, daga wani babban malami, min al-mashayikh, daga cikin manya-manyan malamai, anna faqihan, cewa wani babban malamin fikihu, kana ya zama wa ba'al mihbarata alal kitab, ya ajiye kurtun tawada, mihbara, tawada akan littafi. Faqala lahu bil farisiya. A baya na mana bayani, yawancin malaman Farisawa ne, mutanen Iran su ne Faris. Kamar yadda na faɗa, Imam Bukhari ba Farise ne, Sibawaihi ba Farise ne, Abu Hanifa ba Farise ne, yawancin malaman musulunci Farisawa ne. Yaren mutanen Iran su ake kira Faris, Fursu ake kiransu, ba Faransawa. Faransawa Turawa ne. Faransa, Faransawa da Larabci ba Paris ake kiransu ba, Baris ne ake faɗa nasu. To sai ya gaya masa da Farisanci, Me ya ce masa? Ya ce masa bar nayabi. Bar nayabi ma'anansa ɗaga, ɗaga shine ma'anan bar nayabi. Bar nayabi, ɗaga, domin ba za ka samu amfanin iliminka ba, shine ma'anan bar nayabi. Wa kana ustazuna, ma'ana a farisancin ya nuna masa ashe ajiye tawada akan littafi na hana samu amfanin ilimi. Wa kana ustazuna alqadi imamu, babban malamin mu, alƙalin shugaba, al'ajallu mai girma, fakhrul islam, alfaharin musulunci, al-ma'rufu bi Qabi Khan, ana kiransa suna Qabi Khan, rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Ya ƙulu, ya ce, in lam yurid bi zalika istifafa fala ba'sa bihi. Yace wajen ajiyewa akan littafin, in ba ya nufin hakan don raina ko bane, babu komai a gare shi. Wal aula, abin da yafi, an ya taharraza anhu, ya tsaru ga barin ajiye wani abu akan littafin karatu. Wa min at-ta'zim wajibi, na daga cikin girmamawa na wajibi, an yujawwid al-kitabata al-kitab, in zai yi rubutu ya kyautata rubutu. A wannan gaban wani bawan Allah yardajje, wanda in ya kama za mu faɗi sunansa, ya ba mu labari cikin irin maluman nan da suke cewa Alƙur'ani kawai amfaninsa shine karanta shi da yin amfani da abin da yake ciki. Bayan haka Alƙur'ani bai da wani amfanin da ya wuce haka. Wannan maganan kuskure ne, yan uwa ɗaliban ilimi muke magana su, dole mu karanta wannan maganar. Ya manta ne? Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafin wanda muka saukar da shi gare ka mai albarka fa aka kira littafin, littafi mai albarka. To wanda ya bada kisan nan yardajje ne a wurinmu a cikin irin wancan maluma da suke cewa Kur'ani kawai iya amfaninsa yin aiki da abin da yake ciki. Eh, babban amfanin Alkur'ani, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, an aiko maka ne da shi don ka fidda mutane daga duhu zuwa ina? Haske. Haka ne. To amma kuma littafin kuma yana da kima na daban. Kisan da nake son kawowa, a ce ɗalibin ilimi har ta kai ga lalacewan, Allah ya kiyaye mu, zai ce a jera masa, malami ne fa, ya ce a jera masa ƙur'anai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗalibin ya taka kan Ƙur'ani ya miƙa masa wani abu. Ɗalibin ya ce ya kai ce kai ba komai, ai Ƙur'ani aiki kawai da shi ake yi. Subhanallahi. To gashi mai talim ya ce mana ba ma wai mutum ya taka ba, a'a, ka ajiye kurtun tawada a kai, tawada kawai. Ya ce in dai da niyan wulaƙanci ne, karatunka ba zai yi albarka ba. Shi yasa ya ce a nan wal aula ya tazi wa min at-tazim wajibi, na daga cikin girmamawa na wajibi, an yujawwida al-kitabata al-kitab, in za ka yi rubutu, ka yi rubutu mai kyau. Kai ɗalibin ilimi, duk lokacin da ɗalibi zai ilimi, kamata ya yi kowane ɗalibi duk rubutun da za ka yi ka zama ka yi rubutu wabihan, wanda in ka gani wato za ka iya karantawa. Wala yukarmida, kar ya yi tsiraran rubutu na gwaninta. Wato kuma in za ka yi rubutun, ya ce wa ya turuka hashiyata, ya riƙa barin wato hashiya, ya riƙa barin layi gefe da gefe, tsakanin layi da layi, illa inda darura, sai dai inda lalura ne, to shikenan. Domin ya kawo mana kisa, ya ce wara'a Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala katiban, wata rana Abu Hanifa ya ga wani marubuci yukarmidu, yana haɗa hannu wajen rubutu, fil kitabati. Faƙala, sai ya ce masa lima tukarmidu kaɗika, me yasa kake tsirayen rubutu, me yasa? In ishta tandamu, in kai tsawon kwana za ka yi nadama. Ɗalibai mu ji da kyau, ba gwaninta ba ne ka je kana wani rubutu Wanda da ƙyar za a iya karantawa. In kai tsawon kwana, kai da kanka za ka yi nadama me yasa ka yi haka. Wa in mutta, in ka rasu kuma, tushtamu, a zage ka. In kai tsawon kwana ka yi nadama, kai kai rubutun fa da kanka, amma in kai tsawon kwana za ka yi nadama. In ka kuma a mutu, yan bayan ka su zage ka. Ya'ani abin da yake nufi, in shikhta wa da'afa basuruka, in ka tsufa idon ka yayi rauni, nadimta ala zalika, la kai nadama aka haka, domin in ka zo ka tsufa, kai kai rubutun amma ba za ka iya karantawa ba. In ka tsufa, kai kai rubutun amma ba za ka iya karantawa ba. In kuma ka rasu, 'yan baya, 'ya'ya da jikoki da bayin Allah da su zo su yi ƙoƙarin su karanta karatun naka, amma ba za su iya karantawa ba saboda baka yi kyautata rubutun ba. Shi yasa ya ce in ka girma, kai tsawon kwana, ka yi nadama, in ka rasu kuma a zage ka. Wa wuqiya an Shaykh al-Imam al-Majduddin as-Sarjaqi annahu qala: ma karamatna illa nadimna. Ba mu taba haɗa hannu ba a rubutu muka yi rashin rubutu mai kyau sai mun yi nadama. Wa man taqabna illa nadimna. Wa man taqabna illa nadimna. Ai ba mu taba yin tsiraran rubutu ba muka yi tsawon kwana sai mun yi nadama. Wa ma lam nuqabil illa nadimna. Ba mu taɓa fuskanta ba kuma sai mun yi nadama. Wayan bagi, ya kamata, an yakuna taqdi'ul kitab, ya zama littafin da mutum zai amfani da shi murabba'an, murabba'i ne, shine irin littafan da muke amfani da shi a hannunmu yanzu. Ya zama wato me ake faɗa, square, ya zama yana da yanki huɗu, irin kamar littafin da yanzu ake amfani da shi. Fa innahu taqdi'u Abu Hanifa, domin yawanci yanke takaddun Abu Hanifa haka yake, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Wa huwa aisara ila raf'i, shi yafi sauƙi wajen ɗaukawa, wal waqi, da ajiyewa, wal mutala'ati, da karantawa. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya kiyaye mu, Allah ya gafarta mana. Kuma insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran wa mu'afatan da'imatan fid din wad dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.